Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ba da tsabar kuɗi wa ɗan wasa Bruno Guimaraes. Jita-jitan yau ya fara da cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana buƙatar ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Kuma mai yiwuwa ƙungiyar tasa a shirye take domin ta tattauna game da Barca game da lamarin ɗan wasan. Gidan jaridar nan Global Exporter ya yi la'akari da cewa Newcastle na buƙatar babban siyarwa a wannan bazaran saboda matsalar FFP, wato Financial Fair Play, kuma a shirye take domin ta nema wa ɗan wasan sabuwar ƙungiya. Sai dai matsalolin da Barca za ta fuskanta shine yarjejeniyar sakin ɗan wasan ta kama fan miliyan 100, wanda wannan hakan zai iya sanya ƙungiyar cikin ƙalubale. A wani ɓangaren kuma, shin ko ta yaya rahotanni suka bayyana cewa ɗan wasan yana da yarjejeniya da kulob ɗinsa, wanda idan Barca ko Madrid suka kira za su iya sassauta game da lamarin ɗan wasan, wanda ake nufi idan Barca ko Madrid suka shiga zawarcin ɗan wasan bara a buƙaci kuɗi wanda ya kai kimanin euro miliyan 100 ba. Akwai wata shawara da Barca za ta yi ƙoƙarin ta yin tsaban kuɗi da ya kai euro miliyan 80 wa ɗan wasan tsakiyan, amma kuma ba a bayyana shin ko Newcastle United za ta yarda ta karɓi wannan tayin ba. A baya dai an danganta ɗan wasa Rafinha da kuma ɗan wasa Christensen komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ɗin. Wani labarin kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana aiki akan yarjejeniyar ɗan wasa Messinho. A baya dai Messinho ya riga da ya ce yana mafarkin bugawa Barcelona wasa, amma hakan bai sa Chelsea kin zawarcin ɗan wasan ba. Farashin sakin ɗan wasa Messinho da ya haɗa da kusan euro miliyan 60 a batun sakinsa, kuma Barcelona ta ci gaba da tuntubar ɗan wasan domin kawo ɗan wasan idan ya cika shekara 18. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.